Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 85 na marubuciya Fatima Muhammad Kurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da safe na nace ta musu breakfast, ta musu fanke da shayi. Suna cikin ci kuwa ya shigo, shi ma ya joinin da su saboda a dining yau suka zauna. Bayan sun gama ta rakon shi ƙofa, ya ce, "Baby, wajen ƙarfe 11 zan dawo mu fita har da su Islam." Ta ce, "Allah ya kai mu ya dawo da kai lafiya." Da amin ya amsa kafin ya fice. Tana shiga kuwa ta sanar da su ƙarfe 10 suka hau shiri. Doguwar rigar atamfa da aka yi mata aiki da fatan ɗin aka watsa stone a kai. Ta saka, ta zauna mata sosai, ta karɓe ta. Shafa cikinta ta yi da ke flat kafin ta juya ido tana furta, "Ya Allah, yaushe?" Ta matsu ta ga ta samu ciki, ta matsu ta ganta ɗauke da little iron. Domin kuwa in namiji ne haka take fata. Ya Allah, ka bani masu albarka. Daga bayanta ta ji an ce amin, da sauri ta juyo sai ta gan shi tsaye yana murmushi. Ita ma murmushin ta tana cewa, "Yaushe ka shigo?" Yace, "Ina zaki ji, kina nan kina tunanin babies din mu. Na ga har kun shirya, bari ni ma in je in sauya kaya in shirya ko." Bai jira amsar ta ba ya fice. Juyawa ce ta ɗauki ɗan kwalin ta ɗaura. Ɗaurin ya zauna mata sosai, mayafi ta ɗauka ta yafa tare da fesa turare. Wayar ta kawai ta ɗauka ta fito bayan ta zura takalmi. Sosai ta kyau ta fito ɗas da ita. Gashi dama ta ƙara haske, ta yi wani irin fresh. A falo ta same su duk cikin shiri, na riƙe da little suna wasa. Sa'ar kuwa na gama laptop ɗinta, zama ta Islam ta ce, "Ni kan Bili ban ga su Indo sun zo ba, me yasa?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi Islam, Ummi ce ta hana su zuwa. Ban yi tunanin nima kuma zan iya zuwa gidan ba, ina tunanin roƙon yaya ya dawo da sunan. Sai dai kuma in Baba Lami ta bar gidan, ban san wa zai kula da Abba ba." Sauƙinta ɗaya ba sa fuskanta hantara da na fuskanta a gidan. Islam na shirin magana ya turo ƙofa ya shigo da sallama ya ce, "Mu je." Miƙewa suka yi suka fice bayan ta kashe kayan kallo, ta ja ƙofar ta rufe tare da zare ki ɗin. Islam ta miƙawa ta jefa a jaka. A motar shi babba wacce ta sha wanki sai sheƙi take suka fita. Sai yake da yadi boyel mai tsada sky blue, ya kafa hula wacce ta ji kari sosai. Takalmin shi irin takalmi ne na maza, su ma baƙaƙe, ga agogo ɗaure a hannun shi. Sai da suka iso Jabbama ya tsayar da motar tare da fito da farin hankici ɗin shi. Ya ce, "Oya, rufe idonki." Rufewa ta yi kafin ya sa hankici ya ɗaure mata idon sosai yanda ba za ta gani ba, tana murmushi. Ta ce, "Wai me haka, ba za a bani ɗan dama ma in ɗan shaƙi numfashi ba?" Ya ce, "A'a, haka za mu je." Juya kanta ta yi alamu ai shi kenan. Ya tada motar suka harba kan titi, da ƙarfi sosai suke tafiya saboda ya sauri. Bai dakata ko ina ba sai Shagari Fetri gaban gate ɗin gidan. Ya danna wani dogari riƙe da dorina ya zo ya buɗe, ya kutsa kan motar shi ya ciki. Tukunna ya fakin. Gidan cike yake da bayi da ke sanye da kaya masu kala biyu, bulu da ja. Sai kai kawo suke. Yana fakin ya danna kira. Ana ɗagawa ya ce, "Mun iso." Shiru ya kafin ya ce, "Okay." Mintuna 2 da waya algaita mai daɗi ta fara tashi, wasu kuyangi suka fito tare da buɗe gaban motar. Cikin hanzari mutum biyu da suka riko jan kafe suka hau shimfiɗawa. Fita a ne tare da yi wa su Islam alamun fita. Hannunta ya zo ya kama tare da hawa kan kafet ɗin, a hankali ta sauko kamar wata sarauniya. Murmushi take har hakoranta farare kal suna bayyana. A natse suka fara tafiya, kuyangin na baya-baya suna warware kafet ɗin bibiyu. Suna riƙe da turaren wuta suka rufa musu baya. Kafet ɗin bai tsaya ba sai da suka isa ƙofar falon, da sauri suka buɗe musu ƙofa suka saka kai. Wanda daɗin gamshi ne ya buge su mai haɗe da sanyin AC. A hankali ta ci gaba da takawa tana jin wani farin ciki da ta rasa dalili. Matsowa kunnen ta yayi cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ba kya jin tsoro?" Murmushi ta ce, "In har da kai a gefe na, Nurul Kalbi, babu abin da zai tsorata ni." Murmushi ya yi tare da komawa bayan ta ya ce, "Ready?" Kai ta gyaɗa sai ya warware mata hankicin. Decoration ɗin falon ta fara gani a hankali ya mugun ƙawatuwa da fari da jan balan-balan da kuma kendira da aka kunna su. Ga kuma rubutu da aka yi na barka da zuwa family daughter. Da sauri ta kalli saman da ta jiyo sawun Kafa na sakowa idanuwanta suka faɗa kan kamilalliya, nitsatsiya kyakkyawar mata da ke cikin shigar girma. Kamanninta sak da abi ɗinta, fuskar ta ɗauke da fara'a sosai, kallon ta Bilkisu ta ci gaba da yi, tana jin wani irin yanayin farin ciki ke shirin yi mata yawa. Bata daina kallon ta ba sai da ta tsaya cak tana mata murmushi. Hawayen da ya cika idanuwanta take ta ƙoƙarin maidawa, da sauri ta juyo ta kalle shi. Kai ya gyaɗa mata yana kallon cikin idanuwanta. Sake kallon matar ta ita ma ta gyaɗa mata kai, still murmushi na kwance akan fuskarta. A lokaci ɗaya hawaye ya zubo mata, da gudu Bilkisu ta tafi ta fada jikinta tare da fashewa da wani irin kuka. Ita ma Umma kuka take yi, zuwa yanzu tana jin wani irin farin ciki. Kamar ta ga kaninta gudan jininta talla take da shi a duniya. Islam da Nana murmushi suke su ma idanuwansu cike da hawaye. Sa'ar kuwa matsowa ce ta riƙe hannun Ayan da ke jin wani abu a ran shi. Idanuwan shi kanta. Sun kai minti 2 haka kafin wata murya daga bayan ta ce, "Ke ma wariyar launin fatar zaki nuna min. Na fafa Umma san ganinki." Rungume jikin Umma ta leka wuyanta ta ce, "Ya Azan." Can magana ta tsaya ta miƙe ta ce, "Ikon Allah. Ashe da gaske rashin sani ya fi dare duhu." Juyowa Umma ta kalla Azar ta kalle ta ta ce, "Dota kin san shi ne?" Ta da gida tana share fuskarta ta ce, "Mun taɓa haɗuwa a wani asibiti a Abuja. Tabbas na bige sandar shi ba tare da na sani ba. Yaya katina?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa na tsaya saboda muryar da na ji kamar na santa. Na kasa tuna inda na sani, hakan ya sa na tafi." Murmushi Umma ce ta ce, "Allah kenan, mun zauna dota mun bar mu zauna dota mun bar ki a tsaye." Zama duk suka yi, ta ce, "Umma ina Abba?" Na yi matuƙar farin ciki da ganin ku, wannan surprise ɗin babban surprise ne kuwa aka bani a rayuwata. Ta ƙara shi tana kallon Ayan da ke murmushi. Hannu ya miƙa wa Azad ya mishi sallama. A iska ya miƙa hannu sai Ayan ne kama amsawa yana cewa, "Kai ne kai mun kwatancen mata ko?" Murmushi, "Kai ne kai mun kwacen mata ko?" Murmushi kawai Ayan ne, shi ma Azad murmushi ya ce, "Captain Azad Muhammad, Barista Ayan Sadiq Cibado. Na yi murna da ganinka." Shi ma ya ce haka. Zama suka yi, Nana ta fara gaida Umma kafin Islam ta gaishe ta, suka juya ga Azad suka gaishe shi. A mutunce suka amsa suna tambayar su gida. Bilkisu da ke makale da Umma ta ce, "Wannan ita ce Islam, waccan kuma Nana. Ƙawaye na ne, sannan kuma cousin ɗin shi ne." Azad ya ce, "Cousin ɗin wa?" Dukar da kai tana dariya. Umma ta ce, "Ba na son tsiyafa Azad. Ai ka gane, amma shine kake son ka bata kunya ko? To cousin ɗin mai gidan nata ko dota?" A kunyace Bilkisu ta kife kanta akan cinyar Umma. Dariya dai suka yi. Tare aka fara shigowa da su kawace da kayan alatin rayuwa, fruits kala-kala da drink daga na gida har na kanti. Juyawa ta ce da Umma, "Ina Abba?" Magana take yi da matuƙar jin daɗi. Umma ta ce, "Ya je ganin sarkin garin nan." Turo baki ta fara rigima, wai me yasa bai jira ya ganta ba ya tafi. Dariya duk suka dinga mata, Umma na rarrashin ta. Cike da raha suka fara cin kayan masarufin, wai kafin abinci ya gama. Hira suka buɗe, Umma na ba su labarin irin diramar da mama ta hada. Sai da Bilkisu ta ji tsoro, ashe ita tana nan tana tausaya musu, su ko gobe ne a shirye suke da su cutar da rayuwarta in suka samu dama. Bayanin da yawa Bilkisu ya musu, babban albishir din shine wanda suka saka aikin ya kawo kanshi da kanshi, saboda irin ibtila'in da ya dinga fuskanta na wahalar rayuwa. Yasa yanke shawarar kila daga ran da aka yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, kila ya samu sauƙi. Domin jiya ke abin ya daskare a zuciyar shi, shekara da shekaru zai wuce yana nan a hannun hukuma. Sannan wannan abin na farko da Amina na karɓo shi, shi ma yana gona. Na biyun kuma yana wajen mai gadi bisa umarnin da na bashi akan duk ranar da aka gama komai ya cire CCTV din gidan ya adana asirin da gaskiya ta yalinta. Sai da Bilkisu ta kuka a wannan ɓangaren. Abin ne ya dawo cike da girmamawa suka duka suka gaishe shi, ya amsa cikin farin cikin ganin su. Umma take ce mishi yanzu dota ta gama rigima, bai tsaya ya ganta ba, ya fita gidan Lamido. Kamar ba babban sarki ba ya ce, "Afuwan my daughter." Kai da gida tana murmushi. Umma so take ta sake jin abin da ya faru daga bakinta. Ayan shi kuma bai so ba saboda ya san in dai ta labarin za ta kuka. Gashi ba halin rarrashi tunda a gaban surukai yake.
A taƙaice ta ba su labarin, sai da kowa suka sha kuka, musamman wurin hatsarin nan. Sannan irin azabar da mama ta gana mata, da kyar mama ta rarrashe ta ta shiru, duk jikinsu a sanyaye. Addu'a suka yi wa iyayenta da suka rasu, da kuma za su ɗauki mataki mai kyau akan irin wannan mutane masu irin hali, ko nan gaba za su hankalta waɗanda za su yi irin halinsu. Abinci da aka gama shiryawa cikin wasu azababbun kuloli da suka gama haɗuwa akan dining. Iso jakadiya ta musu, sai da suka zauna ta zuba musu cike da taka tsantsan, saboda ko hayaniya ba a yayin da suke, ka'ida ne wannan. A nutse suka ci abinci suka gama, mazan suka tafi sallah, yayin da Umma ta yi musu jagora zuwa ɗakin da aka shirya Bilkisu na musamman, duk da bata gidan. Sallah suka yi su uku, Little yana bacci abin shi. Tana idarwa ta fita ta fara zagaye gidan cike da tuno rayuwarsu da iyayenta. Duk inda ta wuce kuyangi tsugunawa suke har ƙasa suna gaishe ta cike da kirari irin na sarauta. Da murmushi take amsawa. A hanya suka gamu da Ayan, dakatawa ta tana murmushi. Yace, "Baby, kin mun laifi fa yau." Tace, "Afuwan, na ga harara ta kake." Ta magana tana kama kunnanta tare da mai da fuskarta irin na yara. Yace, "To shikenan, na haƙura. Yau fa ke ce da ni." Ya magana yana kashe mata ido. Tace, "Ayya, ai ba zan kwana ba, wurin umma ta zan kwana ba." Bai ce kuma bai zagaye ta ya wuce. Murmushi ta yi. Bayan shi ta yi zuwa falon, ta samu suna zaune. Ayan ya ce, "Zan je in ɗauki Abba a airport, zuwa bayan isha zan dawo in ɗauke su." Abba ya ce, "Ba damuwa, sai ka dawo din." Islam da ke sakowa ya kalla ya ce, "Islam, ina Sahar? Ta zo mu je, Abba na ta maganar ta." Ta ce, "Yanzu ta bacci ya ko da yan taso ta." Azad da ke kallon ƙasa bai san ya ɗaga kai ya kalli saman ba. Lokaci na farko kenan da ya je yana son ido fiye da komai a duniya. Yana fatan ya buɗe ya ga mamallakiyar wannan murya, domin kuwa muryar ta yi mishi. Islam ya furta a kan labbansa. Da nawa bar ta kawai Ayan ya amsa kafin ya fice. Bilkisu ta bi shi wurin motar shi suka tsaya. Ta ce, "Na Allah kar ka rushe magana kwanan nan. Please, ni ma na yi kewarka na kwana biyun nan. Ka yi driving mai kyau, ka ji, ka kula." Ta daga mishi hannu, da kallo bita yana murmushi ya shiga mota ya fice. Ba su suka bar gidan ba kuwa sai bayan isha'i. Sun sha hira da Umma, ta fiddo mata da tsarabar da ta mata kala-kala, ga sunan kayan sawa, kayan ciye-ciye, kayan amfanin jiki, turarukan wuta da humra masu masifaffen kanshi, haɗaɗɗun alkyabbu masu masifaffen kyau da tsada. Har su Islam ta ba dogayen riguna designers masu kyau guda biyu. Azad ya kasa furta abin da ke ran shi saboda rashin ido na kashe mishi kwarin gwiwa, duk da ya yarda da kyawun da Allah ya mishi da kuma kira. Sai dai yana ganin ba za ta amince ba saboda rashin idon. Ya yi alkawarin furtawa iyayen shi a yau zai wakilci Jad abokin shi ya shirya mishi komai ya tafi a duba idon shi, saboda akwai tabbatuwa akan yi idan aka yi aikin kila a yi nasara. Sai da suka ci abinci kafin suka tafi, har Sahar da Little sai da Umma ta ba su nasu tsaraba. Kamar kasu rabu sun kusa tafiya ne ma Bilkisu ke faɗa mata bakin da za su yi gobe. Ta ce to kar su ce za su yi wani abin sam, za a shirya komai da komai da safe za a kawo musu har gida su huta gajiyar yau. Ranar yau tana daga cikin jerin ranukan da ba za ta manta ba. Ka san kana da iyaye masu maka so fiye da komai, daɗi ne da shi. Umma tariri ta fiye da tunani cike da kewar Umma suka tafi suna yaban kirkinta. Kamar yadda Umma ta tsara, ƙarfe 10 na safe kowa kuyangi suka fara shigowa da haɗaɗɗun kulolin abinci kala-kala da lemuka da plate da komai. A main falo suka shirya da kansu, suka sake gyara, suka zuba turarukan wuta. Karfe 11 kuwa suka fara shigowa da rantsatsun motoci, tarba ta musamman suka samu har da Abba sai da ya zo. Ranar mata ji daɗi sosai yanda suka dinga yi mata addu'o'i. Kyaututtuka na ban mamaki har da mota Alhaji Lawan ya bata, har sai da ta kuka. Sun nuna mata duk abin da take so kar ta samu damuwa, ta kira su kawai ta faɗa musu, sannan gobe ma suna nan za su tsaya mata har komai ya samu zama a ranar. A hannunta. A ranar Nana ta miji Adnan ɗaga Alhaji Lawan wanda bai yi nauyin baki bai furta mata, kuma aka yi sa'a ita ma ta zurma. A gajiya ta kwanta ranar, duk da Allah ya taimaka Umma ta taimake ta, saboda yamma Lisku yangi suka dawo, sau kuma a tattare mata falon suka tafi da kwanukan da aka bata.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.